Assalamu alaikum. Mutum ne ya yi sallar rana guda da wani abu wanda ba shi da tsarki a jikinsa, bai tuna ba sai da dare ya yi sosai. Shin zai cire wannan abun? Don Allah, ya matsayin wannan sallar da ya yi take? Ma'ana, in na fahimci tambayar ta, ta iya yiwa mutum ne ya sallah ko dai da tufafi wanda yake akwai najasa a jikinsa, ko kuma a bigire, ma'ana shimfiɗar da ya shimfiɗa ya yi sallah da ita akwai najasa. Ba wai shi ba ne ba a jikinsa yake tare da nansa ta fuskar cewa bai yi tsarki bai yi wannan a ibada ta sallah din. To akwai fatawa da Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ya yi lokacin da aka yi mishi makamanciyar irin wannan tambayar, yake cewa idan mutum musulmi mace ko musulma namiji, musulmi namiji ko musulma mace ko suka yi sallah, kuma sai ya zamanto sai daga baya sannan, ma'ana bayan sun idar da wannan sallah, suka tuna cewa a wannan tufafi nasu akwai fa najasa, ko kuma dama ba su san cewa akwai najasa a jikin wannan tufafi suka yi sallah ba, to babu laifi a kansu, domin lokacin da suka yi wannan sallar ba sun yi ba ne ba da gangan, bisa sani, bisa haka kurin suka ga za su yi sallar a wannan. Sun yi ne ko dai bisa jahilci ko kuma bisa mantuwa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ufiya an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alai." An yafe wa al'ummata al-khata, abin da suka yi bisa kuskure, wan nisyan, da abin da suka yi bisa mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tirsasa su, ko ku yi ko mu muku wata azaba, ko ku yi ko a kar ka, ko kai ko kaza, irin wa cikin abubuwan da suke masu raɗaɗi da zafi da watakila su iya kai ɗan adam zuwa ga halaka ko cutarwa mai girma, to babu laifi, Allah maɗaukakin sarki ya musu yafiya akan haka. Shi yasa addu'ar muminai kullum: "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Kai, abin da yake na a malikiyance ma suka ce ko sallar kike yi sai kika tuna cewa watakila abin da yake jikin nan naki ko wannan shimfiɗa da kike sallar akai akwai najasa a kanta, to idan har matsar da wannan abin ko cire wannan abin ba zai bayi zuwa ga bayyana al'aurarki ba, to zaki kawar da shi ne ki ci gaba da sallarki. Sun kafa hujja da hadisin da manzala sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai mala'ika Jibril ya zo. Sallar da manzala yake yi sallah da takalmi, sai mala'ika Jibril ya zo a cikin sallah yake sanar da shi cewa takalminsa akwai najasa. Manzala sallallahu alaihi wasallama cire takalmin ya ci gaba da sallar, bai maimaito abin da ya wuce ba kuma bai katse sallar ba. Wannan ya nuna ashe abin da aka sallata yana nan daram da babu abin da ya same shi, kuma za a iya ci gaba da yin sallah. Da haka lokacin da kika tuna da daddare, shikenan, kin riga da kin yi sallolin ki, insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya karɓi. To wannan ta yi takarda mai tsawo, alhasil dai ta yi addu'o'i da fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya amsa waɗannan addu'o'i na alkhairi da kika yi min, Allah kuma ya haɗa mu baki ɗaya cikin waɗannan alkhairai da kika roƙa mana baki ɗaya. Ta ce tana barar addu'a daga ina ni dai ina barar addu'a daga bakinki mai albarka. A'a, kina dai barar addu'a, mi muke addu'a ga baki ɗaya da ni da yan uwa da muke nan. Don girman Allah ki taya ni da addu'a, Allah Ubangiji ya bani miji na gari na yi aure. Wallahi aure nake so na yi, budurwa ce ni, ban taɓa aure ba, kuma na kai manzalin da ya kamata a ce na yi auren, amma ba ni da tsayayye, kuma iyayena gaba ɗaya sun rasu, marainiya ce ni, ina da buƙatar addu'arki, ki taimaka min, ni ma kullum ina yi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya ba da ilimi amfani. Ta rufe da addu'o'i. Lallai wannan tana buƙatar addu'a, domin irin wannan takardar kusan kullum sai ta shigo, kusan kullum. Jiya mun karanta, satin da ya gabata ma mun karanta. Wasu ma bana ɗaga in karanta lafazin addu'ar ko a takardar tasu, zan ce akwai masu buƙatar addu'o'i na akan Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Da haka muna cikin wannan wata mai albarka, kuma irin wannan haɗuwa da muke sa ran cewa haɗuwa ce ta alkhairi, Allah ya karɓa daga gare mu. Yan uwa, mu sanya yan matanmu da zawararanmu a cikin addu'a. Lallai ana cikin yanayi da suna buƙatar addu'ar ta, musamman a irin rayuwar nan da muke ciki wanda fitintunu suka yi yawa. Da haka suna da hakki na yan uwantaka na musulunci mu sa su a addu'a. Kuma kullum irin wannan abin in ya taso, nakan ji cewa a raina ɗan adam idan yana so wa kansa alkhairi, to ya yawaita yi wa 'yan uwansa musulmi addu'a, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce: duk wanda ya roƙa wa ɗan uwansa abu na alkhairi, A bayan idansa shi ma mala'iku za su ce kai ma Allah ya baka kwatankwacin wannan. Ashe wata hanya ce kai ma da zaka kafa wa kanka wasu alkhairi. Da haka waɗannan 'yan mata da muke da su da zawarawa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya azurta su da mazajen ƙwarai, ya sauƙaƙa musu, musamman ita wannan da ta yi nemi addu'a yanzu, marainiya ce, Allah ya dubi maraicinta ya azurta ta da miji wanda yake mijin marainiya, wanda zai riƙe maraicinta kuma ya tausaya mata.